Sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku, wato littafin Shalelan Hajiya.
A can ɗakin Jiddat kuwa kuka take sha mara sauti. Ta fawa guda tana yi, ta kasa rarrashin kanta tunda ta kasa samu mafita. Sai shigowar mutum kawai ta ji duf a tsakiyar ɗakin. Ta gan shi kamar an jiwo shi yana faɗin, "Jidona, kukan na mene?" Wani sanyi ta ji a cikin ranta. Tana kallon sa da mamakin shigowar da ya yi a yau, wanda yau ne rana ta farko. Lalle abin da duk ya kawo shi ɗakin nata babba ne. "Jiddona, share hawayenki, ki ji wata magana a gaggauce." Da sauri ta share hawaye tana mai ƙara kallonsa cikin nutsuwa. Ya jingina da bangon ɗakin, ya harɗe hannayensa bisa ƙirjinsa, tare da jan ajiyar zuciya, idansa cikin nata ya ce, "A farko yafiyarki zan fara nema a bisa wannan abu da ya sauka na ibtila'i a kanmu, wanda na san sai kin fi ni shiga damuwa a kai, tunda Allah ne kaɗai ya san abin da yake ɓoye sai ni da ke. Kuma tsautsayi ne wallahi da matuƙar shawarki a lokacin da abin ya faru, da kuma rubutaccen al'amari da ya sauka kanmu. Don Allah ki cire damuwa a ranki, domin na san wannan cikin nawa ne. Ni na yi shi, tabbas kuma yana son kayana." "Me? Kana nufin kana son shi kar a zubar?" Ta ce da shi kamar za ta yi kuka, idon ta bisa kansa. Ya kiɗa kansa da gaskatawa yana faɗin, "Ƙwarai ma kuwa, domin na hanga na hangi cewar in har aka zub da cikin nan to ke ba rabona ba ce. Dan na fahimci ƙudurin Hajiya, in ta zub da cikin nan naki to Dr. Abraham za ta haura miki, in ko bai zube ba to ƙauye za ta maida ki. Ni kuma gara min ki je ƙauye, in ya so zan bi yanda zan bi dan ganin kin zama mallaki na." Jidda ta fashe da kuka tana faɗin, "Na shiga uku na. Wallahi ba zan iya shiga ƙauyenmu da cikin shege ba. Wannan babban abin kunya ne, ƙauyen ma ba zai zauna a gona ba. Da ma mahaifiyata, sai dai in wani gun zan canza na mazauni a garin nan saboda." Ya ɗaga mata hannu cikin damuwa ya ce, "Babu inda zaki je a garin nan, saboda gudun shiga babbar matsala a gaba wacce tafi wannan. Gara ki je ƙauyen ku da ki zauna. Mu ɓoye magana cikin nan, tunda ba fitowa ba kuma ba yi ƙwari ba. Mu bar abin a cikin mu, tunda yanzu ma kin taya ni ɓoyewa. Na ji daɗi matuƙa. In kin koma kuma zan cika alƙawarin in zo gare ki, in san yadda zan yi ɗauke ki in kai ki a zubar da cikin ta sauƙi ba tare da kowa sani kuma cikin sauƙi." Jidda ta ce da shi, "A gani na auren dakta ɗin nan zai fi kawo min mafita, tunda ya san da hakan zai rufin asiri ne. In kuwa na koma ƙauye ko ka taimaka an zubar gaba ma nake ji idan na yi aure. Duk wanda ya aure ni a can ya ji ban cika cikakkiyar ƴa mace ba, akwai matsala ko a sake ni ko a yi ta zugugun maganar ni kam na." Rai a ɓace ya ɗaga mata hannu ya ce, "Jiddat, za ki auri dakta ba in har ina raye, domin na fahimci ba son ki yake ba tsakanin da Allah. Shi ma auren sha'awa ne zai dake. Ki bai abin da na ce, ni zan taimaka miki har a yi komai ya wuce cikin sauƙi." A hankali ta ce da shi, "To amma ya Faruk, in ka taimaka min aka yi haka, wa zai aure ni in kasance cikin?" Ya ɗaga mata hannu yana faɗin, "Ni ne zan aure ki, na ce miki. Na ce ni ne zan aure ki, Jiddat. A bar maganar nan haka." Ta kalle shi ido cikin ido, shi ɗin ma nashi idon a cikin nata yake. Zancen zuci take yi. "Na ji daɗin jin wannan kalma, amma aure na da kai Faruk ba mai yiwuwa ba ne saboda mahaifiyarka. Kuma in dokta ya aure ni don sha'awa, kai kuma ai don taimako da samun mafita ne, ba wai don kana min so da ƙauna ba." Wata zuciya ta ce mata. Wata zuciya kuma sai ta ce mata, "Wallahi gara muke auren dakta, za ki fi jin daɗin kwanciyar hankali tunda a can baya kin gano yana son ki." Wata zuciya ta ce mata, "A kul, Jiddat, auren Faruk shine samun kwanciyar hankali da nutsuwa gare ki, don shi ya fara sanin ki mace. Kin ga shine zaki fi samun kwanciyar hankali, wani tsakaninsa da mahaifiyarsa shi zai gyaro ta." Ya katse ta da faɗin, "Jiddat, me abin da kika yanke?" Ta rantsa ido, hawa ya zubo mata a kwanci, kana ta buɗe idon tana faɗin, "Na ji, amma don Allah ka bani lokaci, nan da kwana 2 zan yanke mafita, ko ma ya zan yi da kaina zan gaya maka." Ya taka a hankali ya je gaban ta ya rage tsayi ta hanyar tsugunnawa, ya share mata hawaye da hannunsa yana faɗin, "Ba na son damuwar ki Jiddona. Hawaye nan ba na son zubar su, ina so daga yau ne ranar ƙarshe na zubar hawayen ki, kin ji?" Ta gyaɗa kai tana jin wani sanya cikin zuciyarta. Ina ma a ce Faruk yana son ta ne har ransa, ba wai yin hakan da yake don taimako ba ne. Ya zumbure miƙe kamar wanda cinnaka ya ce zafi ce a ɗakin nata yana waiginta. Ita ma ta daɗe tana kallon ƙofar ɗakin, gani take kamar zai sake dawowa. A ciyar zuciya ta ja, nan ta hau murmusa, ba ta san farin cikin nan me ba da ta shiga haka. Ƙamshin turarensa bai bar cikin ɗakin nata ba, ashe da ma haka Faruk yake ɗan gayu. Ga tsafta, ga son turare mai sanya rai, ga iya kalami, ga daɗin murya. Tsab da ya warke ɗin nan da yake yi wa kansa komai ya zamo kamar ba shi ba, ya canza komai nashi tsababin sha'awa. To da safe ta yi mamaki shigowar Mubina cikin ɗakinta, hannunta ɗauke da plate da cup, ta haɗo mata shayi ta kawo mata da soyayyen ƙwai da dankalin turawa. Ta Ta dire a gaban Jidda tana faɗin, gashi kin ci albarkacin ya Faruk, shi ya tilasta akan baki jin daɗin yin abin kari da ke. Amma ki sani ba ƙaunar ki nake ba, na tsani ki Hauwa Kulu. Ita dai Jidda da kallo take binta, bakinta bare ba magana. Mubina ta fice a ɗakin har da wani toshe hanci da ta yi da ɗan kwali. Wai ita lalle ta nuna Jidda tana ƙyamarta. Murmushi kawai Jidda ta yi, dan ta fahimci tsagwaron kishi ne Mubina ke da ita. Alhalin shi Faruk ɗin ma ba ƙaunarta yake ba tunda bai furta mata ba. Bari ta ringa wannan kishi mara tushe. Ta janyo filet ɗin ƙwan da dankalin ta ɗauka ta kai bakinta. Ai tana taunawa ta yi saurin furzarwa. Dan ƙwan bai soyu ba. A ƙarni bata saka albasa ba da citta. Dankalin ma dai da tauri. Kai tsaye da ranta tana mai ayyana ita ta yi wa wannan suyar. Dan ta san mace mai kyau da aji da zurfin karatu da gata ba a ce bata iya soya ƙwai da dankali ba. Nan ta tura ta haƙura gara ta kurɓi shayin. Dan ƙarnin na iya tayar mata da hankali, ba ta so ta yi amai dan tana wahala. To shayin ma kaɗan ta sha, ruwan bunu ne ko arzikin saka madara da bambita bata samu ba. Yau ita madarar ma ƙarnin ta dama take ji a shayin. Kuma dole ta sha shi don babu kayan ƙamshi a ciki, alhalin akwai a kicin ɗin. Dan da hannunta ta haɗo su a kasuwa. Kuma lokarsu a haɗe take da inda ake zuba Lipton. A ranar ma da yunwa dai ta wuni, don abincin ma da rana bai ciwo a gunta ba. Jalof ɗin taliya magi bai ji ba, sannan ba a saka gishiri ba, ga yaji, sai da ta wuni da zafin ƙirji. Ba ta iya fitowa falo ba sai dare da Hajiya ta ƙwalla mata kira. Ta same ta a zaune ita da Mubina suna kallon Faruk na ɗakinsa. Hajiya ta kalle ta shegege ta ce mata, zan yi tafiya gobe, ban ce ki fita nan da can ba, saboda na ga kin san gari, kin san inda mazan cikin gari suke. Zan kai sati 2 ban dawo ba. Ki sani da zaran na dawo za a zub da cikin nan, sai a je magana auren ku da dakta. Jidda ta ce, to, a hankali kanta a ƙasa. Mubina ta harare ta ce, ke ma momi wai jiran me ake yi da ita, kawai ki kora ta ƙauyen su mana. Alhakin auren ta fa na kan tsofinta. Me na wahalar da kanki da son yi mata gata, sannan za a cuci bawan Allah dakta a bashi cus kan takili. Kawai dole ya kamata fa ki mata, ta fito da wanda ya mata cikin a bata shi. Hajiya Rama ta murmusa ta ce, akwai abin da nake duba na my daughter. Kawai ba don halinta zan mata wannan gatan ba. Mubina ta ce, ai ladan iskanci shine a hukunta mutum. Hajiya ta ce, to inda ta ji me nace ta ɗauka ai kanta za ta yi gata, maza ki ɓace min anan. Kafin ta juya sai ji ta yi Mubina na faɗin, ni kan momi bin kisan yi wallahi na gaji da sauƙi ɗoran nan. Na girkin nan na dole da yaya ya sa ni ba zan iya wahala ba. Hajiya dariya dai ta ce, kin ma yi ƙoƙari dota, tunda ba saba kika yi ba. Ko aurenki da Faruk akai, ai sai na sama miki masu aiki su biyu ko uku. Nan Mubina ta farin ciki don Hajiya Rama ta gama faranta mata rai. Da safe Hajiya tana kan shirin tafiya Faruk ya shigo mata da sallama. Tafi shi da kallo tana faɗin, son, kana cikin damuwa, ka kasa gaya min, duk ka zama wani iri. Ka yi sanyi ƙalau kamar mara lafiya. Ya zauna bakin gado yana mai dafa kai ya ce, kamar hakan ne mam, wato kin ki gane me nake nufi da shigar wa yarinyar nan. Wallahi mutuncin gidanmu zai zube in har kika ce zaki mata dole a auren dakta. Kin fi kowa sanin ba ɗan Najeriya ba ne. Idan ya aure ta ya tsire ƙasar su Indiya da ita, ya za a kama idan ya saida ta, tunda bamu san komai a kansa ba. Hajiya ta yi dariya ta ce, wannan ba komai ba ne tunda ita ta jawo kanta. Nan ya zabura ya ce, kamar yaya? Haba mom, ki sani fa kowa da tasa kaddara a rayuwa, dan Allah kar ki bata dokta. Har ki taimaka a zubda cikin nan, sai ki maida ta ƙauyen su alsalin alin kawai, amma tabbas za ki shiga haƙƙinta. Hajiya ta ɓata rai tare da ɗaga masa hannu ta ce, kar ka ƙara min zance yarinyar nan. Na riga da na rufe babin magana da tunda har ta amince za ta aure shi, to ba gudu ba ja da baya. Nan ya miƙe tsaye rai ya ɓace ce, to ni kuma hukunci na shine zan bar miki gidan, zan je na nemo mahaifina a duk inda yake, gara min in koma gabansa, ko da abin da yake zai saka ni rasa raina, zai yi sanadiyar bari na duniya, saboda har ga Allah ba zan iya ganin wannan abin ba. Ta hasala ta ce, to na ji, ka je Faruk, ka tafi tun da kai butuli ne. Ai dama na san wataran zaka iya gudu na ka zaɓe shi ka bar ni. Nan ya saukar da murya ya ce, momi, ina ƙaunar ki saboda son da nake miki da zaɓar ki da na yi a rayuwata, da sunan ki fa nake amfani a makaranta ta firamare har sakandare har jami'a. Kuma ki sani daɗi ba shi ya yaki ce na jikinsa ba, ni na guje shi. Yana ƙaunata na dagare ki na zaɓe ki a kansa. Kuma a yau na koma gare shi zai karɓe ni na tabbata. Yana gama faɗin hakan ya miƙe ya bar ta suyar zuciya. Tabbas tana son Faruk, amma ba za ta bari ya raina ta ko ya gano lagonta ba. Sannan za ta yi biris da shi, ta nuna masa ra'ayinta ya fi nashi. Daga ko zai fasa abin da ya ayyana na koma gun mahaifin nasa? Shi kuma nashi ɓangaren ya sha alwashin bata mamaki, don ko bai koma ga dadinsa ba zai ɗauke Jiddat ne koma ƙauyensu da zama ya riƙe ta. Ya aure ta ya riƙe ta ko babu sanin kowansa.
Hajiya Ramat ta kammala komai na shirin tafiyar da za ta yi kan business ɗinta. Ta turo akwatinta ta sauko falon ƙasa tana ƙwallaye 'yan rakiya Mubina kira. Daga cikin ɗakin Mubina ta gama shirya ita ma ta hau amsa da ƙarfi. Kafin Mubina ta fito sai Hajiyar ta yi saurin shiga ɗakin Faruk. Ta tarar da shi yana shirya kayansa a akwati. Ta tsorata sosai, wato abin da ya faɗa gaskiya ne kenan. Na sanya tafi gun mahaifinsa. Lalle yaron na ya bata mamaki kuma ya zama butulu. Ta tsaya a bakin ƙofar tana kallon sa. Ya ji shigowarta, amma tun da ya kalle ta ya ɗauke kansa bai sake ɗago ya kalle ta ba har ta gama faɗin maganganunta na wonin gare shi ta juya za ta fita. Jin bai ce komai ba, ta sake ɗaya ta zo dab da shi ta tsaya kansa ta ce wallahi Faruk, in har ka kuskure ka koma ga mahaifinka kamar yadda ka faɗa akan wani abin da ya faru sai dai ka zaɓa ko ni ko shi. Kuma ka sani Allah ya isa ban yafe maka nono na da ka sha ba, sannan sai na tsine maka a gaban shi. Ta juya ta fice, shi kuma ya dawo kan dogo kujerar da ke cikin ɗakin ya zauna jagab tare da dafa kansa yana faɗin ya Allah. Yanzu me mafita kenan gunsa? Har ga Allah niyyar sai je gun daɗi ɗinsa, kuma zai je ne don ya samu kan daɗin su shirya da mom da zai je masa da boran ko ya dada aurensa ga maminsa ko kuma ya sha guba ya mutu. Ya san dole zai amince da komen tunda yana son sa, to amma momi ba za ta fahimta ba. Dole ne ya fasa tunda ta gindaya masa wannan zazzafan sharaɗin. Yanzu ya zai kenan da cikin jikin Jiddat? In har ba zub da shi ya kai ba, ba za su taɓa samun damar aure ba. Ba ya son ya kasance ta koma ga iyayenta da wannan cikin a gabanta, ba kuma ya so dakta ya zubar don ya samu damar aurenta. Nan ya ɗaga hannu sama yana faɗin ya Allah ka kawo mana mafita mafi sauƙi a cikin wannan al'amarin. Ita kuwa Jiddat duk wata damuwa da take ciki ta kau, dan tana ganin in har ta saka wannan damuwar a ranta to za ta iya cutuwa. Kuma babu mai magance mata ita sai Allah, dan ta fahimci Faruk ba komai zai iya mata ba yanzu. Tunda shirinsa na kasa buɗar bakin cewar cikinsa ne ya nuna mata ba damuwarsa ba ce. A ganin ta ma ya fiye son kansa ne. Kawai ta yanke shawarar ta auri dakta don rufin asirinta kamar yadda Hajiyar ta faɗa mata. Ko kuma kawai ta gudu ƙauyen sosai su yi maganin gargajiya su zubar da cikin a ɓoye. To bayan gama wannan tunanin ta tashi ta je Yusuf tana son ta je gidan Malam Kamis da ya ba ta maganin warkewar Faruk don kai masa cikin kuɗinsa ne. Domin bata manta abin bayyana ranta. Tana gudun ta ƙi kaiwa ciwon sa ya dawo kamar yadda malam ɗin ya faɗa. Ta shirya tsaf sai ta ɗauko wayarta da Aliyu ya kawo mata ta kunna ta kira shi. Bugu har ƙarshe tana ringin bai ɗaga ba. Tana kaiwa na ansa sai ga kira ya biyo baya. Ta ɗaga da sallamarta a ɓangaren sai ya ce sannan ki mai cika alƙawari. Ta yi dariya tana gaida shi. Bayan amsa sai ya ce wato tun ran da na zo gidanku mun yi da ke cewar za ki kira ni kafin ki tafi ƙauye. Sai na je ki shiru. Waya a kashe. Kullum sai na kira ki a kashe kin tafin ne? Jidda ta ce a'a ban tafi ba. Matsala aka samu. Yayin na da ba lafiya. Yanzu haka ma kuɗinsa zan kai masa na cikin maganinsa malam kana kusa ne don Allah ka taimaka ka kai ni daga can zan wuce ƙauyen namu. Nan ya ce mata an gama taho mu haɗa hanya. Ki zo titin shiga unguwarku ga nan shigowa. Ga nan zuwa ai har ƙauyen yau zan kai ki. Ba iya tasha zan tsaya ba mai Hauwa. Ta yi murmushin jin daɗi. Aliyu na burge ta ga barkwanci ga son kyautata mata da yake. Tana kashe wayar ta ɗauki abin da za ta ɗauka na amfani idan ta je gida don ba za ta ma ɗauki kayan sa ba, ba sa gabanta saboda guduwa za ta yi ba wanda ya sani. Idan ta ce za ta ɗauki kaya to mai gadi zai iya gaya Faruk ko idan Hajiya ta dawo gari ta ji labari. Ita kuma so take su nemi ta su rasa kar ma su yi tunanin ta tafi ƙauye ne. Ta fita tiryan tiryan har zuwa titi a yayin da shi Faruk yana daga sama ya hango fitarta. Dan ya leƙo yana can sama gurin hutawa saboda irin ginin nan ne mai hawa biyu sai wata ƙaramar rumfa da aka yi a saman da kuma gurin swimming pool duka a saman irin ginin nan dai na 'yan gayu. A firgice a rikice sauko daga saman cikin sauri ya keto falon ƙasa da sassarfa ya yi waje saboda ya hange ta ta fita a gate. Tana ta sauri jikinsa ya bashi ba lafiya ta ƙalau ba. Dama so yake shiga ya same ta da shawarar da ya yanke fa akan cikin to ina Jidda za ta je haka. Kafin can mata har ta je titin kuma cikin ikon Allah tana tsaya sai ga motar Aliyu ta iso. Nan ta shige gaban motar tana fara'a ganin shi ma yana mata. Aliyu ya cilla kan motarsa gabas don zuwa kai ta gidan Malam Kamis. Tiris Faruk ya tsaya daga nesa kaɗan da titin yana hango ɓacin motar da ta shiga. Lallai zuciyarsa ta ayyana masa wani abu akan Jidda yanzun nan. Ya gane motar wanda ya zo kwanaki ne da ta ce saurayinta ne. Zance ya zo da mominsa ta tuhume ta. To wa ina suka haɗu da ita haka da suka yi wannan sabo da har zai zo ya ɗauke ta su fita unguwa da ranar tsaka haka? Lallai ya kamata ya bincike sosai don wataƙila akwai gudunmuwar gayan nan akan Jidda da alamar ma cikinsa ne ba na ba. Ya ce a cikin ransa. Shaiɗan na masa kutse a cikin lamarin. Hakan ko ya hau ayyanawa sai yanzu ya fara yadda da faɗan da momin take wa Jidda akan bin maza tabbas ya daina yadda da ita shi ma.
Ya isa cikin gida yana zub da hawaye. Zuciyarsa na masa ɗaci. Nadamar sanin ta zai yi ko yaya. Bai san yana da zafin kishi ba sai da dare ya kasa bacci jin bata dawo ba har lokacin. Sannan kuma ya leƙa ɗakin ta ya ga kayan sawarta suna nan, ba ƙauyensu ta tafi ba kenan. Dama a halin rashin lafiyar ma da yake tana fita ta kwana da wani a waje. Lalle daga yau ya daina yarda da mata. Sai ya tuno Ashanti yadda ta yi masa lokaci ɗaya, ita ma ta juye ta zama mayaudariya mace amana mai bin maza. To ashe wannan ta fi ta ma? Take kuma wata zuciya ta ce da shi ina, ai Ashanti ta fi Jiddat nesa ba kusa ba. Saboda ita Jiddat ba soyayya kuke ba kamar ta Ashanti, asali ma baka taɓa furta mata kalmar so ba a gabanta. Ita kuwa Ashanti ka san da mahaifinka ta koma yin soyayya, sannan ta raba ku da shi ta nemi ƙasar rayuwarka. Tabbas gara Jiddat akan Ashanti. Haka Faruk ya kwana juye-juye yana tuno fitar Jiddat a gida. Lallai idan ta dawo bai san hukuncin da zai mata ba, kuma ya sha alwashin babu inda zai fita, yana nan a cikin gidan har sai ya ga dawowarta. Saboda ya bar mai gadi ma jiranta, ya ce in har ya ga mai motar nan da yake zuwa gun Jidda da ya dawo da ita, to ya taimaka ya saurin zuwa ya sanar masa. Ya ji ina ma mami bata sallami jami'an nan masu tsanani a bakin gida ba, da su ne ba za su bari ta fita haka ba. Ya hau cizon yatsa yana faɗin, Jiddat kin cuce ni. Kin haɗa tarayya ki da ni da kuma wani. Hauwa Kulu ce a gaban mahaifiyarta tana faɗin, gaskiya inna fa na daɗe a birni kusan wata 5 fa kenan. Inna ta gyara zama tana faɗin, ai kam dan bayan tafiyar ki aka tsaye da ranar auren ƙanwarki Hindatu, gashi cikin wata 7 da aka tsaye saura wata 2 tunda auta maulidi za a yi. Dafi ƙirji ta yi tana faɗin, ke inna dan Allah aurar da Hindatu za ku yi, ko shekara 15 fa bata cika ba, dama shine gorin da aka aiko min. Inna ta ce ai watan da za a yi bikin za ta cika 15 da haihuwa ɗin. Abin takaici Jidda ta ce to amma ina aiko a hakan ma ba isa aure ta ba kin san. Ke dakata min da kini bibi kulu, ni ce ke aurarwar ku ko babban ku? Shi ne akan komai ba kin san ban isa na ce wani abu ya ɗauka ba akan ku. Ya fi ni iko da ku. Jidda ta haɗa rai ta ce to amma ai hakan kawai ya iya. A nan ya fi kauri nuna isa da iko akan mu, bai iya kawo mana abinci don cikin mu mu biyu ni da ƙanwata ba. Wallahi da kuɗi ne da ni sai na rushe wannan magana aure in ya so a gaba in yi mata in ta isa. Inna ta ce ke kulluwa ki rufa kanki asiri fa, ki ƙyale shi kawai dan ya san shi zai mata komai ma, shi yasa ni mai gare ni. Ai kawai lamarin sai addu'a. Don wanda za ta aura ma shi ya kawo mata shi dan wajen Rabi mai kayan miya ne fa. Ta fi ƙirji Jidda tai tana faɗin na shiga uku inna. Ba dai sakar mai satar akuya ba. Inna ta ce sata ai a da yayi ta, yanzu ya bari ya kama aiki yana fita kudu neman kuɗi. Da ya je Ibadan amma yanzu yana Lagos yana bin motar Dangote ne. Girgiza kai kawai ta wayi tana faɗin amma ban ji daɗi ba wallahi, kawai dan an gaba mu da wani gata ne. Amma Zakar har wani mutum ne. Ai wallahi Allah zai mana sakai a tsakaninmu da Baffa, saboda kowa ya san halin Zakar bai da mutunci wallahi. Ina ta ce ni rashin mutuncinsa ma bai dame ni ba fa. Ba kamar yadda ya koyo shan giya wannan zuwan nasa Lagos ɗin. Ta fi ƙirji da ta yi tare da kwalalo manyan magananta tana faɗin inna lillahi, amma Hindatu ba ta sa'ar rayuwa ba kam an cuce ta. Inna ta ce yadda nake taya ta da addu'a ke ma ina so ki taya ta a matsayin ki na ƴar uwarta da baki da kamata, dan babu yanda sami a wannan lamari, ke ma jiran ki yake zai haɗa ki da ɗansa Ilu. Dariya kawai Jidda dai ta ce ina a yanzu ba da bace wallahi, ana cewa za a min dole zan gudu binni a neme ni a rasa. Inna ta dariya ta ce babu ma inda zaki je tunda akwai magana ki da mai gari ma. Jidda ta ce wai inna ina ma za a yi hakan? Ke fa mai gari ya fara cewa yana so kika iya dawo kaina ni ma naki kuma sai a taso da zancen. Haba wallahi wata hawan dai ba ni ba. Dariya kawai na dai ta ce to hajiyar birni kwantar da hankalinki, ai ke kin gama sa'a a rayuwarki sai kin nutsu zan gaya miki mijinki a duniyan nan. Ita ma Jidda dariya dai ta ce wa innar ai na san zoliya ta kike dama inna, dan ni kam ina fatan mijina ya zo daga birni. Inna ta ce wanda ya kawo ki din kenan? Girgiza kai Jidda dai ta ce ni wanda ya kawo ni ba mu gama daidaitawa ba ma. Ni bai min ba saboda yana da mata, kin san dai bana son kishiya ina. Wallahi na tsani kishiya, gara mun zama ba aure a rayuwata da a ce na zauna da kishiya. Inna ta ce to kar in sake jin kin kula wani ma. Ni na zaton yaron gun hajiyar ne, to ashe wani ne daban, lalle bana son ki da kowa kulu. Jidda ta kura mahaifiyarta ido tana magana da gasken gaske. Ta ce mata saboda me inna? Ko an zo an ce miki yaron hajiya yana suna ne? Inna ta ce ko ma dai meye wannan sirrin sai a gaba zaki ji shi, saboda na san darajar riƙon amana. Gyaɗa kai Jidda dai ta ce na san wannan kam ni ma inna. Kuma na san wannan darajar, bari na tashi na shiga na watsa ruwa, in kin yi niyyar kanki a gaba kaɗan na san zaki gaya min ko ma me. Innar ta bi ta da kallo, duk iya ta mata canza ta yi mugun kyau, ga wani haske da ta yi, tafin hannunta ya ɗashi ya fari tas. Duk cikin jin daɗin ne da take ji.
Ai da a ce a gidan miji ɗiyarta take da sai ta ce ko rabo ta samu. A ranar da ya ji da sakin jikinta ta yi ta taya innata aikin cikin gida, kama daga girki da share-share da wanke-wanke. Gashi ana dafa awara, Hindu na fita ƙofar gida da yamma ta soya, kuma tana ciniki. Dan a ranar da suka yi awara tare da Jidda suka yi suka gama suka yi yanka, Hindu ta fita aiko kafin ka ce me wannan zuwa magariba an siye ta ta kwano 2. Jikin Jidda na ciwo na wannan ayyuka da ta sha, tana kwance akan tabarma ta ɗora kanta akan filo. Hindu ta shigo da kayan awara da ta gama. Tana jin su suna lissafin suna murna wai cinikin na yau ya fi na kullum don an ci riba da yawa. Jidda ta ce ai wallahi ina da zaki ji ta tawa da kin dakatar da wannan aure da za a yi wa Hindu, saboda wannan sana'a taku da ita fa kika dogara, sai fa ƴan kulle-kullen busasshen kayan miyan nan da kike yi. Ina ta ce da zaki ji magana ta ke ma da kin yi shiru da bakin ki, domin da addu'a kawai nake bin wannan lamari. Idan da alkhairi Allah ya tabbatar, in babu kuma Allah ya musanya mata da wanda ya fi shi, dan zancen ya fi ƙarfi na. Jidda ta ce to amin, ni ma zan taya ku da addu'ar. Dan kam Hindu ta yi karanta da aure ko 15 ɗin fa bata cika ba a ƙirgin watan musulunci, kuma tsakanina da ita ai akwai namiji da ya rasu. Na san na bata ya kai shekaru 4. Ina ta yi dariya ta ce ah bai kai 4 ba ke ma idan a birni ne ai na san baki isa auren ba tunda baki kai 19 ba, kuma ai kwanuka ne na yi a haihuwar ku, tsakanin ku duka baya wafa. Jidda ta kiɗa kanta tana cewa ina dan Allah ina za a nemi min zogale gobe a yi min kwaɗo, marmarin sa nake. Ina ta ce akwai gidan Bilkisun Ustazu, sai Hindu ta je ta soya miki da safe. Can ta ƙara gyara kwanciyar ta kalli ina ta ce wallahi ina fura nake son sha. Nan ina ta cire kuɗi cikin cinikin awara ta miƙa Hindu ta ce maza je ki gidan Baba Audu, yanzu haka an fara damu dan ana dama da dare a sa a kankara a fito da ita bakin titi. Ran Jidda ta yi sanyi jin za a samu mai sanyin da take so. Cikin mintuna kuwa Hindu ta je ta siyo ta kawo mata. Ta shanye fura leda 2 ko abinci bata nema ba. Dan ina ta yi tuwo miyar kuɓewa sai ta ce bata cin ɗanyar kuɓewa sai busasshiya. Ɗaki guda aka ware mata, innar ta gyare mata saboda yanzu innar wani kafa kafa take da ita saboda daraja da ta ƙara idonta na auren da take kanta wanda ita bata sani ba. Da safe ta ce wa innar kunun tsamiya take so. Haka aka nemo mata inda ake yin kunun aka siyo aka kawo mata. Sai ta ce wa innar ba ta son suga a ciki, ta fi son ta sha shi da tsaminsa. Ita dai inna tana binta a yanda take so, bata dai kawo komai ba har lokacin. To kwanan ta 5 da zuwa tana kwance a ɗakinta. Sun gama waya da Aliyu sabon saurayinta yana ta mata nacin yana son ya dawo ƙauyen shi, so yake je ga magabatanta ya gaisuwa sannan ya gabatar da kansa. Dakatar da shi take saboda har garanta ba ta buƙatar yin aure yanzu har sai Allah ya raba ta da abin da yake jikinta. Ta yi shiru ta shiga zazzarfan tunani ta wace hanya ma za ta rabu da shi, alhalin wanda ya ce ya yi biris da al'amarin nata ya nuna son kansa, tunda ya kasa fitowa fili ya bayyana jama'ar nashi ne. Wato shi ma yana namiji kenan da baya son ya kunyata, to ko ita ma ba za ta kunyata ita kaɗai ba. Kawai ta yanke shawarar gara ta bar shi, idan ta haife shi za a auna jininsa ne a gana shi ne, sai dai ta san zaman ƙauyen zai gagare ta. Allah sarki inna bata san dawan garin ba, da na tabbata sai ta ji ba daɗi. Rana na yi inna ta kawo mata shinkafa da wake a langa. Ta tashi zaune tana faɗin sannan inna na gode, amma ina ma dai za a samu min alale. Da zan fi jin daɗi saboda wallahi bana son cin farin mai tunda ba ni ƙuli-ƙuli ba ne. Inna ta ƙura mata ido kana can ta ce mata za a samu alale mana. To amma mamakin da nake naki, ai a can baya kafin ki tafi birni komai kina ci ba kiya min wannan tsarfar, yanzu wai me yasa ne? Gaban ta yi faɗi. Wallahi inna gajiya ne da shi kawai. Inna ta ɗauke kwanon abincin tana faɗin to bari Hindu ta dawo daga kai markaɗen awara sai ta je ta nemo miki alala. Haka kuwa aka yi, Hindu ta je nemo alale bata sha wahala ba ta samu, amma a gun 'yan talla. Da aka kawo mata ta fara ci ta ji zuciyarta na tashi da ƙyar ta iya cin rabi. Ai ko dai take alale ya dawo ta amayo shi. Ta jiga ta sosai, nan ta fi minti 10 tana amai har abincin safe sai da ta amayar. Ga wani sarawa da kanta ke yi. Hindu ce ta gyara wajen tana mata sannu. Inna ku a gaba ta sata tana faɗin wai ke kuwa me yake damun ki haka? Nan ta yatsa na fuska ta ce ni kaina inna ban san me yake damuna ba. Innar ta ce ina da ina ne yake miki ciwo? To masu sauraro bari mu dakata nan sai idan Allah ya.